Wato a bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda za a yi investment ku samu kuɗi at long run ko kuma short run, ko da a ce baka da ko sisi. Illa iyaka kawai ka tsaya a bidiyo din nan daga farko har ƙarshe, saboda a bidiyon nan da nake yi, na tabbata idan zaka zagaye internet nan gaba ɗaya, ba za ka samu content wanda aka yi shi da harshen Hausa kamar wannan ba. So ya kamata ka nutsu da kyau, bidiyon nan yana da matukar amfani. Wannan bidiyon zai wa mutane kala biyu amfani. Na farko, wanda yake da kuɗi a ajiye bai san me zai da shi ba. Na biyu kuma, wanda ba shi da ko sisi bai san ya za a iya fara samun kuɗi ba. So idan kana ɗaya daga cikin waɗannan category ɗin, ya kamata a ce ka zauna ka kalli bidiyon nan. Idan kuma baka ɗaya daga cikin wannan category ɗin guda biyu, ka tashi ka tattara ka bar wajen nan, bidiyon nan ba naka ba. So kafin mu shiga wannan bidiyo din, akwai wasu kalmomi da ya kamata a ce mun riga mun san su. Kalma ta farko kuma ba za ta wuce wani abu da ake ce mai investment ba. Shi dai investment da kuke gani wani irin mukulli ne da kowane mai kuɗi ya yi amfani da shi domin cimma burinsa, kuma wannan mukullin shi ne yake taimaka mai a rayuwarsa na kar kuɗin nan nashi ya rikito ƙasa ya dawo ba shi da kuɗi. Shi dai a kalmance investment yana nufin ka saka kuɗinka a wasu ayyukan da baka da lokacin yin su, kuma kuɗin nan ba tare da kayi aiki bai rinka haifar maka da kuɗi. Ɗaya daga cikin misalan investment da mutanen karkara suka fi shine suna siyan awaki su zuba su. Ka zuba kuɗi ka siyo awaki kaɗan, amma bayan shekara 1 ko shekara 2 wannan awakin da ka siya sun hayayyafan maka wasu awakin. So wannan abun da kaga 'yan karkara suna yi yana ɗaya daga cikin local investment da masu kuɗin da suke yi. So in ka zo kuma a zamanance, za ka ga manyan masu kuɗi, za ka ji an ce ai Alhaji wani yana da hannun jari a kamfani kaza, yana da hannun jari a kamfani kaza. Wannan hannun jarin da kuke jin ana ta cewa shine fa investment. Yanzu misali, a kamfanonuwan Najeriya akwai irin su Peak Milk, akwai irin su manya-manyan kamfanonuwa wanda za ka iya zuba kuɗinka a ciki ka zama part of the company, ka gane? So kai ma abin da za ka yi, za ka naɗe hannunka ne kawai ka zauna, in sun yi ciniki kai ma fa ka yi ciniki. So kun riga kun san channel ɗin nan, ba sai na zo na gaya muku me nake yawan kawo muku ba. Ga wanda bai san channel ɗin nan ba, shine channel ɗin nan ina focusing ne akan kawo muku abubuwan ci gaba da ya shafa abubuwan da ake yi a internet. So yau za mu yi focusing ne akan yadda za ka yi investing ɗin kuɗi, kuɗi kaɗan a internet, ka sa shi kuma ya hayayyafa maka kuɗi da yawa ba tare da risk ɗin ka ƙona kuɗinka ba ko kuma ka yi bad investment ba. So ita internet fa da kuke gani, ana yin investment ne kala biyu. Akwai investment ɗin da sunan shi high risk investment, akwai investment ɗin kuma da yake da low risk investment. In ka ji an ce high risk, ana nufin akwai fargaba, akwai yiwuwar kuɗin ka su ƙone, a gane? So wannan investment ɗin ya haɗa da irin su crypto trading, irin su forex trading. Kaga despite ana samun kuɗi, amma ana ƙona kuɗi sosai. So yawanci mutanen da ba su da time ko kuma mutanen da ba su da juriya su koyi wannan crypto trading ɗin ko forex trading ɗin, gaskiya ba zan yi musu recommending su fara irin wannan trading ɗin ba, saboda wallahi wahala za ku sha. Akwai kuma investment inda ake yi wanda ba su da chance ɗin kai ƙona kuɗinka, wanda they are fixed, wanda ka san in ka saka kuɗinka a nan wajen kana da assurance ɗin zaka samu kuɗinka back. Wannan investment ɗin ana ce mai stock investment. Idan ka ji an ce stock, ana nufin mutum ya yanki wani hannun jari a cikin kamfani, babban kamfani, kun gane? So game da inda suke yin forex trading, na tabbata a cikin pairs ɗin nan za ku ga wata pair ana ce mata Nasdaq. Wannan Nasdaq ɗin abin da yake nufi shine wani kamfani ne wanda ya haɗo manya-manyan kamfanonuwa suka yi rajista a ƙarƙashinsa, wanda yake ba mutum dama in ya saka kuɗinsa a Nasdaq ɗin, kamar ya zuba kuɗinsa ne a gaba ɗaya hannun jarin da suka yi rajista da Nasdaq ɗin nan. Kuma kamfanonuwan da suka yi rajista da Nasdaq irin manya-manyan tech companies ne, kamar irin su Microsoft, akwai irin su Amazon, akwai irin su Intel, akwai irin su Apple, kun gane? So duk wani babban kamfani da ya shahara a duniya na harkar tech dai, za ku ga they are under wannan Nasdaq ɗin. So yanzu abin da zaka shi ne, idan kana son ka yi investing ɗin kuɗinka a irin ka saka hannun jarin ka misali a kamfanin Apple da sauransu, ko za ka iya zuwa ka je ka siyi share a Nasdaq, ka gane? Wannan share ɗin da ka siya, as time goes on kuɗinka yana ƙaruwa. The more ana siyan iPhone, the more kuɗinka yana ƙaruwa, kun fahimta? So kaga shi sa ya baka daman Ba za ka yi loss ba, saboda yawanci su iPhone nan da su waye ba su asara, kullum cikin siyansa ake. So bidiyon namu na yau kacokan mun dora shi ne akan menene stock, ya ake yin investing a stock, ta wace hanya za ka fara ko da a ce baka da ko sisi. Duk waɗannan questions ɗin, insha Allahu, in ka tsaya ka nutsu ka kalli bidiyo ɗin daga farko har ƙarshe, duka zan baka ansa su. Kuma ina da yaƙinin cewa idan ka bi steps ɗin da zan faɗa a cikin wannan bidiyo ɗin, bi iznillahi za ka samu manyan alheri. So a ƙasan bidiyon nan akwai link, za ku ga na saka Snowwealth registration link. Nan za ku danna. Kuna dannawa zai kawo ku peji kamar haka. Kuna dannawa, in kuka zo nan gurin, za ku yi selecting garin da kuke, Najeriya kenan. Nan sai ku saka email ɗinku. Kuna saka email, nan sai ku saka password, password ɗin da kuke so kenan. Sai nan gurin akwai invitation link da zan saka a nan a jikin screen and somewhere around here dai zan saka. Sai da in ma ba ku saka wannan invitation link ɗin nan ba, wannan dala 50 ɗin da na ce muku za ku samu, ba za in fact ba ma za a bari ku buɗe website ɗin ba, sai dole akwai invitation link. So ka je ka saka wannan invitation link ɗin da zan saka yanzu a jikin screen, shi za ka kwafa. Kana sakawa sai ka zo ka kwafi wannan abun verification ɗin. In ka saka ko sai ka danna confirm registration. A gane, kana saka confirm registration, kawai zai kawo ka a guri dashboard kamar haka. Da ka yi sign up da wannan link ɗin, za su baka dala 50. Da dala 50 ɗin nan kuma za ka iya zuwa ka zo ka shiga a wannan investment ɗin, ka investing a wani ƙaramin company. So dalilin da yasa za ku ga mutane ba su fiye damuwa da su kawo muku wannan stock business ɗin nan ba shine yawancin mutane su suna buƙatar kuɗi ne a yanzu, a yanzu, a yanzu. Shi kuma stock ba haka yake ba. Most of stock market yana baka dama ne ka zo kai investing ɗin kuɗinka bayan wasu kwanaki ko kuma wasu watanni ko kuma wasu shekaru, ya danganta da wani irin stock ka siya, ka karɓi kuɗinka kuma ka ga ka samu riba a kwanciyar hankali ba tare da ka shiga tension ɗin trading ba, waye waye. No, kawai kana investing ne, aka je ka huta. Every day zaka dinga shigowa, zaka dinga ganin kuɗin da ke ciki. Zan faɗa muku advantage in stock, zan kuma faɗa muku disadvantage in stock, zan kuma gaya muku yadda za a ku shawo kan wa'annan disadvantages. Advantage number one da stock market shine idan ka saka kuɗinka, kuɗinka is safe. Ba wani fargabar kuɗinka zai iya ƙonewa idan an yi wani abu. Ka gane, kuɗinka is safe, unlike irin su forex market da sauransu wanda zaka iya saka kuɗi kuɗinka ya ƙone. Advantage number two shine idan kai haƙuri zaka iya samun reward mai yawa. Kamar yanzu misali, ka ayyana lokacin da aka fara Tesla. Game da wanda ba su san mota Tesla ba, mota ce wacce ake mata caji, ba a sa mata mai. So lokacin da ta fara fitowa ba a karɓe ta sosai ba, to amma akwai waɗanda suka siyi stock ɗinta, suka sassaka hannun jari a company ɗin. Ina tabbatar maka, bayan shekara 3 da fitowarta, yanzu ta karɓu gaba ɗaya a Turai, yawanci ita suke amfani. Yanzu wanda suka putting stock na dala 10, inda tun lokacin ne zuwa yanzu, maganar kuɗin da suke samu miliyoyi ake yi. Yawanci masu kuɗin garin nan abin da suke kenan, inda suke samun kuɗin su kenan. Amma me ba a san a faɗa muku, saboda information idan ya zama scarce ya fi zama valuable, unlike idan kowa ya san information don abin yadda ake samun kuɗi zai dawo ba wani sabon abu ba. So sannan advantage number three da stock market take baka shine kana da free time, zaka iya komai kawai, illa iyaka in dai ka investing shikenan, zaka share kawai abinka, sai ka zo kawai bayan lokacin da kai stipulating yayi, ka zo ka cire kuɗinka, shikenan, as easy as. Sai disadvantages in stock market. Ni to me ba disadvantage bane, amma game da wasu maybe disadvantage ne. Wannan babban problem ne a game da wasu waɗanda suke son samun kuɗi yanzu yanzu. So wannan kusan shi kaɗai ne disadvantage in stock market, kuma shi ma ɗin ina da solution ɗin shi, saboda a video ɗinmu na yau akwai wani stock company da ya shahara, ya shekara sama da shekara 15 suna yin wannan business ɗin, kuma yana da users sama da mutum 300,000 suke aiki a cikin shi, wanda ake ce mai Snowwealth. Za ku iya zuwa ku je ku duba shi in kun gama kallon video ɗin nan. Kuma insha Allah zan yi videos kamar guda biyar nan gaba akan wannan Snowwealth ɗin, saboda so nake kowa ya san yanda yake operating da yanda ake samun kuɗi da shi, ko da a ce baka da ko sisi. Kun gane? So abin da nake so kawai da kai shine kai subscribing to this YouTube channel, yanda in na saki sauran videos ɗin zaka ci gaba da kallo, kuma sannan ka nitsi da kyau ka kalli video ɗin daga farko har ƙarshe. So game da issue ɗin da na ce muku stock yana da shi, wanda in ka saka kuɗi ba za ka amfana da shi ba sai ka daɗe, wani sai ka yi shekara, wani sai ka yi watanni. Wannan Suno Wealth ɗin sun kawo massive change. Wannan Suno Wealth company ɗin yana baka dama ka zo ka saka kuɗinka, within short period of time ka samu riba, ka cire kuɗinka. Za ka iya saka kuɗinka ya kai kwana 30, ga da sauƙi sosai. Za ka iya saka kuɗinka ya kai kwana 20, za ka iya saka kuɗinka kai ya kai sati ɗaya ma, kuma ka ciro riba. It sounds too good to be true ko? Na sani, amma ni kaina na yi mamaki saboda na daɗe ban ga company wanda is legit kuma wanda is been around for over 15 years, kuma yana da wannan future ɗin da zai baka dama ka zo ka investing kuɗi kaɗan with as low as $11, ka saka kuɗinka kuma ka samu 7% return. Ma'ana kenan idan ka saka kuɗinka, misali duk kuɗin da ka saka, za a ɗauko 7% ɗin kuɗin nan bayan sati ɗaya a baka, kuma za ka iya cire kuɗinka. What an investment! Ba ku yarda da ni ba? Yanzu bara in shiga kwamfuta na in nuna muku yadda wannan website ɗin yake da yadda za ka yi ka fara, ko da a ce baka da ko sisi. To a farko farkon bidiyon kamar na nuna yadda ake yin sign in, ake shiga wannan website ɗin. To amma mutane na ga zai yi musu ɗan wahala shigar, tunda kamar a kwamfuta ne. Yanzu na ce bara in yi a waya, in nuna yadda ake komai da komai a waya. So bara in ɗauko waya na mu shiga, sai in nuna muku yadda ake yi a cikin waya. So abu na farko da zaka yi, in ka danna wannan link ɗin, zai kawo ka nan page, sai ka zo nan gurin ka danna, ka saka country ɗinka, ka saka Nigeria. Nan kuma ka zo ka saka email ɗinka. Nan sai ka saka password ɗin nan, ka yi using password ɗin nan, sai ka saka invitation link. Invitation link ɗin zan nuna muku me za ku saka a ciki. So kaga abin da nake gaya muku, kuna shigowa nan gurin, abu na farko da za ku yi noticing shine za ku ga an ba ku trial balance. Wannan trial balance ɗin $50 ne, da ita za ka yi amfani ka je ka yi investing ɗin shi a ƙananan companies wanda za ka saka date ɗin da za ka zo ka ga kuɗin da $50 ɗin nan taka ta baka, sai ka cire ribanka. To yanzu da a ce na siyi wani stock haka, za ku zo nan gurin wajen my holdings ɗin nan. In ka danna my holdings ɗin nan, a nan ne za ka ga abubuwan da ka riƙe, nawa nawa suka jawo maka, nawa ribanka, nawa kuɗin da za ka iya cirewa, nawa accumulative kuɗin da ya tattara gaba ɗaya. So amma nan kun ga komai zero zero, saboda yanzu nan na buɗe account ɗin. Za mu danna nan gurin. Muka danna nan gurin, zai nuna mana option ɗin inda aka ce ina za mu je. Kaga akwai home, akwai product, akwai market, akwai news. Kun gane? So news da nan zaka dinka amfani ka ga wani kaya ne kamata ka investing, wani kaya ne a sabo a kasuwa. Kun gane? Da irin wayannan abubuwa. So amma yanzu abinda zamu danna yanzu, product zamu danna. Zamu shiga product. Muna shiga product, zai nuna mana wane product ne a available wanda mutum zai iya investing at the moment, saboda kusan kullum akwai sababbin product da suke kawowa cikin wannan website ɗin. Kun gane? So yanzu a cikin list ɗin products ɗin nan, kaga akwai wannan SP. Kun ga wani an saka SP 500 ɗin nan. Shi wannan SP 500 ɗin nan da kuke gani, wannan SP 500 ɗin nan da kuke gani, a wasu companies ne guda 500 da suke USA. Da kuna forex trading za ku fahimci abin da nake gaya muku. Wannan index ne, so za ka iya shiga ka saka hannun jarinka. Kun ga a nan wajen aka ce za a baka 18% maturity yield in lokacin da yanzu idan misali na siyi hannun jari a wannan S&P 500 ɗin nan, kun gane? So nan da kwana 21 zan je in cire kuɗina. Kafin kwana 21 zan iya cire kuɗina in na ɗan samu wata riba. Amma idan ina son samu 18% of the money, kun gane, sai na jira kwana 21 yayi zan cire kuɗina. Yanzu misali idan na saka 10,000, kun gane, naira 10,000 misali, yanzu approximately 18% ɗin dala 10,000 zai kai kamar wajen 2,000 kenan, kun gane, naira 2,000 akan kuɗi na kuma. So dalilin da yasa ba ku ji yayi yawa ba sosai, saboda kuɗi kaɗan ne, number one, sannan number two, time ɗin ma kaɗan ne, kun gane? Yanzu misali bara mu je wannan product ɗin da aka ce wannan Kospi ɗin nan. Wannan Kospi ɗin nan, kun ga shi aka ce idan ya kai shekara ɗaya, 360 days, za su baka 336% ɗin kuɗinka. Za su ninka maka kuɗinka su uku da ɗoriya ma. Ka gane? Kaga yanzu kenan, misali idan ka saka 50,000, bayan shekara ɗaya 50,000 ɗin nan za ka iya tsintar ta dawo 250,000. Ka gane? So inda a ce babban kuɗi kuma ka saka, yanzu inda a ce miliyan 10 ka saka, bayan shekara ɗaya idan ka dawo za ka iya tarar da miliyan 30, miliyan 36, a miliyan 35. Ka gane? So haka suke ninka kuɗaɗe saboda hannun jari ka saka a wasu companies. Kun fahimta? So amma a kowane hannun jari za ku ga ana nuna iya minimum amount. Kaga yanzu wannan minimum amount din $60 ne. Kun gane? Bara mu duba mu gani za mu samu wanda za mu iya saka kuɗi. He, ga wanda za mu iya saka kuɗi kaɗan. Wannan za ka iya saka $10 kuma za ka iya cire kuɗinka bayan kwana 7. Kun fahimce ni? So I think za mu yi amfani da wannan. Yanzu bara mu gwada siyan wannan AEX Snowball 7 ɗin nan. Shi kun ga maturity yield ɗin shi 7% ne. Za mu saka $10. Kun gane? Kuma za ku iya saka $10 saboda $10 gaba ɗaya babu yawa. Ku testing ku ga yadda abin yake. Kun gane? After 7 days za ka cire kuɗinka. Kafin 7 days ma ka iya cire kuɗinka. Amma maturity yield ɗin shi, ma'ana kafin su baka 7% ɗin nan, sai ya kai wannan 7 days ɗin. Kun gane? So yanzu bara in danna buy now. So yanzu inda za ku siya buy now ɗin nan za ku je ku danna. Kun fahimta? Tunda muna da $50. Kun gane? Yanzu bara mu saka trial funds ɗin nan, tunda muna da available trial fund ɗin mu $50 ne. Kun gane? Sai za mu iya amfani da $50 ɗin nan. Yanzu bara mu saka 10.
So yanzu muna danna wannan, so yanzu sai mu danna buy ɗin nan. Kun ga da na danna buy ya sa "order is successful". Kun gane? So yanzu bari in ƙara danna buy again. So nake in siyi guda huɗu haka. Kun gane? So nake in siyi share guda huɗu. So kun ga ya ƙara sa "order successful". Kun gani, ya ƙara saka "order successful". So yanzu bara in dawo home, can gida, dashboard. Ina dawowa, kun gani na saka, an saka four holding products. Kun gani? Available balance 10. Kun ga da $50 aka bani, to na amfani da guda huɗu, dala goma goma goma, yanzu saura $10. Kun gane ai? So yanzu kun ga nan aka saka "zero expected income" sabida yau na yi investing. Kun gane? So yanzu nan da sati ɗaya, after 7 days, tunda mun duba mun gani sai after 7 days za mu ga abin da za mu ɗauka ko abin da za mu samu. Kun gane ai? So yanzu this brings us to the end of this video. By next week insha Allahu zan ƙara yin video in nuna muku income ɗin da na samu, sai in cire shi. So kuma ina mai shawartar ku da gaba ɗaya ku je ku yi wannan abun yanzu. So kusan you have nothing to lose, kawai signing in bonus kawai za su baka $50, ka using ɗin shi ka siyi share a wasu products ɗin. Kawai illa iyaka ka jira bayan sati ɗaya ka cire kuɗinka. So by next week kuma insha Allahu still zan nuna muku yanda za ku saka kuɗinku in kuna son ku saka kuɗi, sannan kuma zan nuna muku yanda za ku cire kuɗinku. Kun gane? It's as easy as that. Sannan ina riga mai shawartar duk wani wanda yake son fara investing ɗin kuɗi, wanda yake son fara siyan stock, ya fara, kar ya yi ƙasa a gwiwa, kar ya yi ƙasa a gwiwa, ya tabbata ya yi rajista da wannan Snowwealth ɗin nan. Ɗan kuɗinka 50,000 kana da shi, 100,000 in kana da shi, wanda ba kashewa kake son kai ba, ka samu ka sa shi a irin waɗannan websites ɗin haka, ka cillar da shi, ka manta shi. Bayan wata 5 ko wata 6 ko shekara ɗaya ko shekara 2 ka buɗe, sai ka ga abin da ba ka zato, sai ka yi mamaki ka ga income ɗin da za ka samu. Thank you, hope kun ji daɗin wannan bidiyon. In kun ji daɗin bidiyon nan, kar ku manta ku danna mun subscription button, kuma sannan ku sharing don abokanan arziki su gani. Thank you, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.